Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karan za mu kawo muku abubuwa kamar haka. Za ku ji cewa magoya bayan jam'iyyar NDC mai hamayya a birnin Accra sun fantsama kan tituna domin yin murnar samun nasara a zaɓen shugaban ƙasar Ghana. Haka zalika, ƙungiyar 'yan tawaye ɗauke da makamai sun kutsa kai cikin fadar shugaban ƙasa Bashar al-Assad da ke birnin Damascus. Za ku ji cewa ministan cikin gida na Koriya ta Kudu ya yi murabus bayan ayyana dokar ta ɓaci da ta jefa ƙasar cikin ruɗani. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Magoya bayan jam'iyyar NDC mai hamayya a birnin Accra sun fantsama kan tituna domin yin murnar samun nasara a zaɓen shugaban ƙasar. Kawo yanzu dai hukumar zaɓen ƙasar ba ta ayyana sakamakon ƙarshe na shugaban ƙasar a hukumance ba, amma tuni ɗan takarar jam'iyyar NPP mai mulki Muhammad Bawumia ya amince da shan kaye a zaɓen. Cikin wani gajeren jawabi da ya yi wa manema labarai matakin na shugaban ƙasar ya ce, bayan zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar a faɗin ƙasar, hankulan jama'a sun karkata kan sanin sakamakon zaɓen. Ɗan takarar na jam'iyyar mai mulki ya kuma ce jam'iyyar hamayya ta NDC ta kuma samu gagarumin rinjaye a majalisar dokokin ƙasar. Rahotanni sun tabbatar da cewa wasu ƙungiyar 'yan tawaye ɗauke da makamai sun kutsa kai cikin fadar shugaban ƙasa Bashar al-Assad da ke birnin Damascus. Wannan ya faru ne bayan ci gaba da yaƙi mai zafi tsakanin sojojin gwamnati da dakarun 'yan tawayen a babban birnin ƙasar. Wannan lamari yana nuna wani sabon babi na rikicin siyasa wanda ya jawo babban ruɗani ga gwamnatin Assad tare da girgiza tsarin mulkin ƙasar. 'Yan tawayen sun shelanta 'yantar da al-Assad a Damascus. Mayaƙan 'yan tawayen sun kutsa kai cikin Damascus, babban birnin ƙasar Siriya, bayan wasu 'yan kwanaki suna ci gaba da samun ci gaba. Sun yi iƙirarin cewa sun karɓe birnin kuma sojojin Siriya na janyewa. 'Yan tawayen dai na iƙirarin cewa Shugaba Bashar al-Assad ya fice, amma ba za a iya tabbatar da iƙirarin nasu ba. Firaministan ƙasar Siriya Mohammad Chazi al-Jalali bai yi magana da al-Assad ba tun a ranar Asabar, kuma a shirye yake ya yi aiki da duk wanda Siriya ta zaɓa ya jagoranci ƙasar. Babban ƙungiyar 'yan tawayen ta yi kira ga sojoji da su ƙauracewa cibiyoyin gwamnati waɗanda ta ce za su ci gaba da kasancewa ƙarƙashin kulawar Chazi har sai an miƙa su a hukumance. Babban kwamandan 'yan tawayen ya sanar da cewa al-Assad ya faɗi kuma Damascus ba ta da 'yanci. Har ila yau 'yan tawayen na sakin manyan fursunonin gidajen yari da dama da gwamnatin Assad ta ɗaure. Babu wani bayani kan inda al-Assad yake bayan rugujewar gwamnatin Siriya. Firaministan ƙasar Siriya Mohammad al-Jalali ya shaidawa Al-Arabiya a jiya Lahadi cewa tuntuɓarsa ta ƙarshe da Shugaba Bashar al-Assad na Siriya ya kasance da yammacin ranar Asabar, inda ya ƙara da cewa ba shi da labarin inda al-Assad yake. Da yake magana a cikin wata hira na wasu sa'o'i bayan da 'yan adawa masu ɗauke da makamai suka sanar da cewa gwamnatin al-Assad ta faɗi. Ministan cikin gida ta Koriya ta Kudu ya yi murabus a ranar Lahadi da ta gabata bayan ayyana dokar ta ɓaci da ta jefa ƙasar cikin ruɗani, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na cikin gida suka ruwaito. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Tun a farko kun ji cewa magoya bayan jam'iyyar NDC mai hamayya a birnin Accra sun fantsama kan tituna domin yin murnar samun nasara a zaɓen shugaban ƙasar Ghana. Haka zalika kun ji cewa ƙungiyar 'yan tawaye ɗauke da makamai sun kutsa kai cikin fadar shugaban ƙasa Bashar al-Assad da ke birnin Damascus. Ministan cikin gida na Koriya ta Kudu kuwa kun ji cewa ya yi murabus bayan ayyana dokar ta ɓaci da ta jefa ƙasar cikin ruɗani.
Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da take kawo muku dukkanin abubuwan da suka shafi Musulunci da musulman duniya baki ɗaya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karin shine farkon zuwan ku wannan channel ɗin tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Comment, like and share domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.